Assalamu alaikum, ni da ƙanin mijina kashi na huɗu. Sallama muka yi sannan na kashe waya. Zama na yi a gefen katifa na zuba wa wayata idanu. Ina jiran na ga wannan bawan Allah da Muhammad yake yawan bani labarinsa. Don har ga Allah kunnuwana sun gaji da jin labarinsa. Ina cikin wannan tunani ne na ji saƙo ya shigo cikin wayata. WhatsApp na shiga, na ga hotunan da ya turo min sun bayyana. Wani irin faɗuwa gabana ya yi lokacin da idanuna suka sauka akan kyakkyawan sojan da Muhammad ya tura min. Dafe ƙirji na yi, na shiga ambaton sunan Allah. Duk da ambaton sunan Allah ba ɗabi'ata ba ne, don da wahala ka ga na ambaci sunan Allah. Wa iyazu billah, Allah dai ya shirya masu hali irin na Aisha. Sai da na ji ɗan dama-dama a cikin zuciyata, sannan na shiga shafa fuskar mutumin da na gani cikin hoton. Dan ba ƙaramin haɗuwa ya yi ba, lokaci ɗaya na ji son sa ya mamaye min zuciya. Astaghfirullah. Ya Allah, wai me yake faruwa da ni ne? Yau ne na san shi da har zan ji na kamu da son sa lokaci ɗaya. Ni da maza ma ba sa gabana, ni da ko kallon su ma ba na son yi. In ba Muhammad ba, dan shi kanshi Muhammad ɗin na yi mamakin da na ga mun shaƙu da shi har haka. Ni dai ba zan ce ina son Muhammad ba, kuma ba zan ce ba na son sa ba. Ni dai kawai na tsintsi kaina da tsarin yawan sauraron shi a lokacin da ya mun maganar su. Kuma ban san ta ya aka yi hakan ta faru ba, har ta kai ga amince da shi har haka ba, dan ba ƙaramin shaƙuwa muka yi a yanzu ba. Kuma ina jin ba zan iya rabuwa da shi ba. Ina cikin wannan tunani ne wayata ta yi ringin. A take na dawo cikin hayyacina. Duba mai kiran na yi, na ga sunan Muhammad ne ke yawo akan sikirin ɗin wayar. Ɗagawa na yi na saka a kunne na, na yi shiru. Can ɓangaren sa aka yi magana. "Hello baby, ina jin ka," na faɗa a taƙaice. "Ya, kin ga hoton kuwa?" "Eh, na gani." "Ok, ya kika gan shi? Ya miki ko kuwa bai miki ba?" Ya tambaye ni. Kafin na buɗe baki na yi magana ya riga ni cewa, "Kai, ba ma sai kin so shi ba, saboda dan ni za ki aure shi, don haka ba buƙatar ki so shi ko kar ki so shi." Tunda ya fara magana ban tanka masa ba sai yanzu da na ce, Gaskiya ban taɓa sanin cewa kai ɗan rainin hankali ba ne sai yau. Kai yanzu ka ɗauka za ka sa ni na yi abu ne ba tare da ka ji ra'ayina ba? To bari ka ji wallahi, ko iyayena ba su isa su min auren dole ba wallahi. Balantana kai da ba kowa ba ne a wajena. Ni ba ma wannan ba, wai me yasa kai ba za ka aure ni ba sai hammanka? Kin ga baby, wallahi ba haka ba ne. Wallahi ba aurenki ne ba na son yi ba, kawai dai matata ce ba ta son kishiya. Dan tun da na tashi auren Bahijja na yi mata alƙawarin cewa ba zan mata kishiya ba, kuma a gaban mama abin ya faru. Ta ce ita ce shaida, kuma insha Allah wata ran kar na kuskura na ce zan ƙara aure, saboda ita ba za a haɗa baki a karya alƙawari ba. Kin ga kuwa ban isa in ce zan tada wannan maganar ba. Shikenan na ji, amma fa ka sani cewa ba wai don wannan maganar da ka faɗa min ne yasa na amince ba. Don kwata-kwata wannan ba hujja ba ne. Na amince ne kawai saboda ya kwanta min a rai. Kai na taƙaice maka ma, ni tun da na gansa na ji na kamu da wani irin mugun sonsa, kuma ba na tunanin zan iya haƙura da shi ɗin. Don haka na amince. Wani irin takaici da kuma haushin Aisha ne ya kama Muhammad. A lokaci ɗaya ya ji tana cewa tana son Janar Kabir kuma ba ta tunanin za ta iya haƙura da shi. Amma ya dage ya ce babu damuwa, zan yi duk iya bakin ƙoƙarina ganin an yi auren. Shikenan, na gode baby. Na yi wanka ban saka kaya ba, bari na je na saka. Ƙoƙarin katse kiran nake yi na ji yana magana. "Yauwa, don Allah baby, ki taimaka min ki turo min da abin da kika saba turo min kafin ki saka kayan." Da na ji na ba su ansa, sannan na kashe wayan. Suna kashe waya ya nufi cikin gida. Bayan tafiyar Muhammad masallaci da 'yan mintuna kaɗan Bahijja ta tashi daga bacci. Miƙewa ta yi ta shiga ban ɗaki domin watsa ruwa. Ina kashe waya na miƙe na rufe ƙofar ɗakina da ki na dawo ɗakin. Cire zanin wankan da na ɗaura na yi, sai ga kyakkyawar surata ta bayyana. Wani irin murmushi na yi sannan daga bisani na ɗauki wayata da ke kan katifa na shiga kashe hotuna. Sitayil kala-kala na masa, sai da na yi masa kusan hoto 20 sannan na maida zani na. Sai da na tura masa sannan na kashe data na, na miƙe na shiga shirin Islamiyya don ƙarfe 2:30 muke shiga. Ya shiga falo kenan ya wuce ya nufi sama. Yana cikin taka matattakalar benen ya ji shigowar saƙo a cikin wayarsa. Tsagaitawa ya yi ya fito da wayar daga cikin aljihun jallabiyar da ke jikinsa ya shiga WhatsApp. Yana shiga idanunsa suka sauka akan hotunan da na tura masa, lokaci ɗaya ya ɗau caji. Jikinsa ya shiga rawa.
Ai ba shiri ya kashe wayan ya nufi cikin gida a zafafe. Fitowar Bahijja daga wanka kenan, daga ita sai tawul a ƙirji. Ta nufi gaban madubi da niyyar shafa mai, sai ta ji ya shigo ɗakin. Kafin ta yi wani magana ya fisgo ta ta faɗa ƙirjinsa.